Mai sauraro, Assalamu alaikum. Rashin Jituwa kashi na 38. Me haka, Ummin Haiba? Kin ga ki rinka kula min da yaro dan ban son jin kukansa sam. Da kosa ta yi ta soma jijjiga shi, a take yayi shiru tare da komawa barcinsa. Harara ya sauke mata, ta yamutsa face domin ta gano laifinta. Wato har yanzu ba kya son bawa yaron nan abincinsa yadda ya kamata ko? Ina bashi mana, ta amsa cikin fuskan shanu. To me yasa yanzu kika hana shi? A titi muke shi yasa. Shiru yayi, amma san bai gamsu da uzurinta ba. Gaskiyan amince da ce masa dole sai ya sanya mata idanu kan bawa Abrar nono saboda tana da rakin tsotso. Yaya, har yanzu fa barista bayan mu yake. Yaya, har yanzu fa barista bayan mu yake bi. Please ka tsaya mu ji me ke tafe da shi. Ba komai, gidan ummansa za shi. Domin gidan nata yana ƙasan layinmu. O, na zaci wani rashin mutuncin ya kuma bullowa. Haske na, dan Allah ki yafe masa domin ya canza sosai. Duniya ta koya masa hankali, ko in ce mahaifinsa ya buɗe masa shafi daga cikin shafukan da makarantar duniya take ɗauke da shi. Ai tuni ya yafe masa. Sannan mai mahaifin nasa yi masa? Bari mu ƙarasa gida, zan baki labari kamar yadda ya sanar min da bakinsa. Ok tam. Suna isa bakin gate ɗinsu, Barista Akil ya wuce cikin yi musu horn. Asim ya maida masa. Suna shiga falo, Mira ta yi, ta shimfiɗe Abrar a saman cushion, ta nufi kicin, bayan ta Asim ya bi. San bata san ya biyo ta ba, sai dai jin an rungumo ta ta yi. Ta zabura, ya kuma kankame ta. Me kika tanadar min a daren yau? Ya ce da ita cikin raɗa. Shiru ta yi masa, ba ta da amsar tambayarsa, saboda ita san bata shirya tarbansa ba. Shirinki yana nufin komi naki a daren yau nawa ne kenan. In yi abin da nake so na more, ba wani shamaki. A'a fa, what do you mean cewa a'a? Yadda yake sunsunar wuyarta zuwa bayan kunnenta ne ya hana ta magana. My heart, say something. Ni fa Allah ban shirya tarbanka yanzu ba. Iska ya hura mata cikin cool ne. Ta saki ajiyar zuciya ba shiri. Okay, tell me. Sai zuwa yaushe kika shirya tarban nawa? Cikin cool voice ta ce, sai nan da boy Abrar ya cika 5 months. What? Da hanzari ya juyo da ita suka fuskanci juna. Kallon da yake sauke mata ne jikinta ya yi sanyi. Hannu ta miƙa za ta dafa shi. Ya buge hannu tare da juyawa ya fice a fusace. Da gudu ta cin masa ta riƙe shiga. Kai alfaharin Mira, wasa fa nake maka. Shine zaka wani soma fushi daga dawowar mu? Shiru yayi yana kallonta, ta sakarwa gemun Safik tana mai kuma cewa, lokacin sallar isha ta yi, tafi masallaci, in ka dawo sai mu yi maganar cikin fahimta. Cikin ƙayatacciyar murmushi take maganar. Gyaɗa kansa yayi ya nufi ƙofar fita yana mai cewa, daga yau bana son irin wannan wasan, kuma ki haɗa min fruit salad kafin in dawo, saboda daga can zan wuce wurin Abdul, amma ba zan jima ba. Ok, an gama yallaɓai. Sai da ta tabbatar ya fice sannan ta koma ciki don haɗa mata salad ɗin. Sai da ta soma ɗumama kazan da Ami ta gasa musu sannan ta haɗa musu fruit salad, ta jefa ice ciki, sai ta tafi don gabatar da sallah. Abrar ta ɗauka ta nufi bedroom, kaya ta canza masa sannan ta tofe shi da addu'o'i. Sai da ta shiga toilet, ruwan zafi ta shiga kamar da Ami ta sabar mata, daga nan ta ɗauro alwala. Bayan ta idar da sallah ta nufi dressing mirror. Simple make up ta yi, ta zura night wear tare da yi wa jikinta barin turaruka. Falo ta fito ta zauna tana kisima yadda za su kwashe da shi, don ita kam da gaske take, bata shirya komawa turaka yanzu ba saboda gudun ɗaukan ciki ba tare da ta gama manta zafin naƙuda ba, ga kuma ƙaramin yaro. Sallama ya shigo hannunsa ɗauke da leda. Amsawa ta ta iso ta amsa ledar, ya kamo kafaɗinta ya zura wa ƙirjinta idanu. Zamewa ta ta nufi hanyar kicin. Baki ji ba? Tsayawa ta ba tare da ta juyo ba. Saƙonki ne, in ji Asiya. Wai mama ce ta ce a baki. Cikin ɗan murmushi ta dawo ta zauna tana warware ledar. Fefa ta gani a sama ta ɗauka. Gumba ce mai kyau mama ta sa a yi miki. Ta ce lalle ki cinye su akan lokaci saboda an sanya dabino da kwakwa ciki. Idan kika bari ta jima za ta lalace. Sai in ce a ci amarci lafiya. Ni dai a tuna da my boy please lokacin fita hayyacin nan. Yar buhu bestie, baki da dama kema. Furta cikin murmushi. Gulmar me aka yo miki? Dan na san abincin mafi yawancin mata kenan gulma. Sirri ne yallaɓai, wanda in maza suka gani makan cewa suke yi. Kuma ai yanzu maza sun fi mata iya gulma. Au Allah, to bari in zo na gani ko zan makancan. Ya nufota, ta yi saurin miƙewa suka soma zagaye falo. Ganin wahalar da shi take sanyi sai ya zube saman rug yana matsa ciki. A ruɗe ta iso tare da ɗagosa, ya korungume ta ya saki dariya. Ita ma dariyar ta sanya don ganin wayan da ya haɗa mata ya kama ta a tsanake. Mu je kai wanka sannan mu yi dinner. Okay, an gama matar arziki. Yawa mijin arziki. Ta furta tana son mai kare kirjinta da hannunta na dama saboda kallon da yake binta da shi sun soma isar ta. Harara ya cilla mata, ta miƙe da sauri tana dariya. Wai nufi na ka kalli na kuɗinka har da na sadaka ma. Shi yasa nake kullewa boy abincinsa.
Tunda yanzu ya fi ƙarfin wani big man. Ina wasa da ke ko? Oho, sai dai ko zaka shafa ka ji. Cija lip yayi yana ayyana abin da zai mata in har ta shigo hannunsa. Mu je ki yi min wanka, kin ji tawan? Okay, mu je baby na. Ta amsa cikin kanne masa ido ɗaya. Mamakin rashin jin kunyarsa yanzu ta rage ji yake yi. Sai da ta bari ya soma shiga bathroom ɗin sannan ta kulle ƙofar ta murje ki. Tana jin yana maganar da ta shigo ta yi masa banza. Sai da ta tabbatar ya isa kammala wankan sannan ta buɗe tare da ficewa ɗakin da gudu. Yana shiryawa sai dariya yake mata, domin sosai lamarin ya saka shi dariya. Ko da ya fito ba ta falo, sai ya nufi ɗakinta. Ya same ta zaune tana shayar da Abrar. Zama ya yi gefenta, ya kai hannu ya matso masa nonon. Rike masa hannu ta yi, ya watsa mata wani kallo, ta yi hanzarin sakar masa hannu tana tura baki. Wai me kika sha? Naga sun ƙara cika da girma. Babu fa. Anya kuwa ko dai Ammi ta haɗa miki dabarunku na mata ne? To ka kira ta man kaji. No, share kawai, amma dai haƙiƙa sun yi min kyau kamar in haɗiye su. Yanayin yadda yake yin maganar kawai ta san fitina ce cike da ransa. Shimfiɗa Abrar ta yi tare da kuma tofe masa jiki da addu'a. Ta miƙe ya komar da ita. Oya, feed me kamar yadda kika yi wa my baby. Idanu waje take kallon sa. Baka jin ƙyanƙyami? Ta ce da shi cikin yamutsa fuska. Gyaɗa kai yayi ya amsa. Komai in dai naki ne ba zai taɓa bani ƙyama ba. To bari mu yi dinner saboda yunwa nake ji yanzu. Okay, taho mu je. Kafin ta ankara har ya ɗaga ta cak, bai dire ta a ko ina ba sai saman dining. Cike da nutsuwa suka kammala suka dawo falo. Kwanta saman laps nasa. Suna taɓa hira irin na masoya masu cike da fahimtar juna. Yaya, me mahaifin barista ya yi masa? Ashe kina tuni? Eh kam, Allah duk na ƙaƙara na ji abin da ya koya wa barista hankali. Yanzu kuwa za ki ji matana. Ya yi maganar cikin matsa mata breast. Tura baki ta yi, ya sauke finger nasa saman laps nata yana zagaye da shi a hankali. Limshe idanu ta yi, numfashi ya ja sannan ya soma da cewa, Allah mun gode maka da ka sanya muka fito cikin tsatso na gari. Muna kuma gode maka da ka sanya mahaifanmu suka zamo masu tausayin mu tare da tsoron gamuwa da kai a bisa jagorancin da ka ba su na kula da mu. Ai kam dai alhamdulillah ta kowane fanni. Murmusawa yayi ya ci gaba da cewa, Alhaji Hudu sanyawa ya aka yi kidnapping ɗansa barista Akil tare da neman kuɗin fansa na miliyoyin naira, wanda ya san kaf abin da barista ya mallaka ba zai taɓa iya biya ba. Sannan ya bar garin tare da kashe wayoyinsa saboda ko an neme shi ba za a same shi ba. Mahaifiyarsa da antinsa tare da ƙaninsa sun shiga tashin hankali mara misaltuwa. Sun buga sun buga akan su rage musu kuɗin, amma sun ƙi yin hakan. Hakanan suka haɗa duk abin da ya mallaka tare da taimakon mijin antinsa da kuma mahaifiyarsa suka samu suka kai musu adadin kuɗin da suka nema. A lokacin da ya cika kwanaki 9 a wurinsu, bayan ya fito ne ya samu saƙon takardar dakatarwa daga bakin aiki ba tare da an yi masa ƙwaƙƙwaran bayani ba. Ya shiga sabon tashin hankali ainun. Mahaifiyar ta yi ta tausansa har ya fawwala wa Allah komai. Sannan har ya fito ba su samu labarin inda babansa yake ba. Sun so ɗaga hankalinsu don tsoron kada a ce shi ma an yi kidnapping ɗinsa ne. Sai ummansu ta daƙile tasirin saboda zargin da ta ɗarsa a kansa. A watanninsa na biyu da samun sauyin rayuwa, babu aiki, kuma duk inda yake tunanin samun abin yi, ƙofofi sun kulle. Kwatsam wani abokin aikinsa ya zo ya sanar masa cewa mahaifinsa ne ya ƙulla munafuncin har aka kore sa daga aikinsa, kuma shi ne ya sa aka yi kidnapping ɗinsa. Ya so musantawa, amma da ya sanar da ummansa ta ce ta amince shi ne, kuma har kidnapping ɗin nasa ma ta amince duk shi ne zai aikata. Dan sai yanzu ta gano manufarsa a kanta ne ya aikata hakan. Duk da ta koma zama tare da shi bayan sun rasa mai tallafa musu. A take ya soma neman babansa, ya gano sa a Lagos, kuma ko da ya koro masa bayanan zargin da yake yi masa, tsaf ya ansa da ya shi ne ya shirya komai, kuma burinsa ya cika tun daga shi har an zo neman sa da sulhu. Ba tare da ya kuma masa magana ba ya dawo, kuma ummansa ta hana shi ɗaukan kowace irin mataki don ta nusar da shi girman mahaifa da kuma illar yin sa'insa da su. Jin ya yi shiru ta fahimci ya kawo ƙarshen labarin kenan. Shikenan ya ci bulus don kawai yana takama cewa shi mahaifinsa ne. Cike da takaici ta yi maganar. Inda ma abin da ya fi bulus ya ci Samira, tunda ba zai iya kai mahaifinsa ƙara ba. Ko da kuwa gaban Allah ne, in dai shi ɗin ɗa ne na gari. To mu bari mu yi masa, Allah ya saka masa. Ya ma saka masa, domin ina jin labarin na ce na bashi manaja a kamfaninki na yin ɗanyen man gyaɗa. Hakan shi ya kamata dama yaya. Godiya nake, dama Abu ya tabbatar ba za ki taɓa ƙin amincewa da hakan ba. Ai mutum mai cikakken imani shine wanda ke saka khairan akan sharran. Haka ne haske na. Kuma dalilin zuwarsa yi wa Abba godiya kenan yau. To ko da muka fito ashe bai wuce ba, shi yasa kika ga yana bin mu a baya domin isa gidan ummansa. Oh Allah sarki, lalle babansa ya buɗe masa shafin koyon karatu mai wuyar fahimta. Shi ma ya Allah ya kama sa, dan yanzu haka baya gani sosai.
Ga ciwon ƙafafu da ke hana shi tafiya, kuma su barista sun ƙi kula da lamarinsa. Madalla da makomar azzalumi irin Alhaji Hudu. Insha Allah mutuwar wulaƙanci zai yi fiye da yadda ya sanya aka yi wa daddy na. A'a fa haske na. Ta buɗe baki kenan za ta ba su ansa, sai kuma ya kubce mata. Cikin kukan take cewa, "Wallahi Allah sai ya bi maka hakkinka Daddy. Na so a ce na san ka, amma mugun can ya zamo sanadin komai." Kuka take yi haikan. Asim duk ya bi ya ruɗe, ganin ba ta da niyyar yin shiru, sai kawai ya kama ta zuwa bedroom nasa. Daga rarrashi lamarin ya canza salo, kalula birnin lada. Ya zaci da gari ya waye za ta yi masa bori, sai ya ga bata ce komai ba. Kawai sai ya soma tsokanar ta, gulma wuya ana so ana kaiwa market. Dama na san hakan zaka ce tunda ka samu cikar burinka, ni ko nawa ko oho. Gyaran murya ya rungumo ta gefensa ya ce, "Me burinki Ummin Haiba?" "So nake ka ɗaga min ƙafa har zuwa sadda Abrar zai ƙara girma, tunda Ammi ta yi Allah ya isa idan na yi planning. Ba zan ɗaga ba, kuma insha Allahu kwanan nan zaki samu ciki, sai in ga ta tsiya." "Wallahi ba amin ba," ta furta cikin kai masa duka da duka hannayenta. Dariya ta bashi sosai, yayin da ita kuma haushin dariyar nasa ya ƙule ta. Zamantakewa mai ban sha'awa suke gudanarwa, amma fa kusan kullum sai sun hau sama akan zancen ba ta son samun ciki da wuri. Tun yana biye mata suna kwasar rigima har ya daina kula ta, in dai akan maganar ne, illa kawai da ta soma kawo ƙorafinta sai ya bijiro mata da son kasancewa da ita, ko da kuwa tana meye, ba zai ɗaga mata ƙafa ba, sai ya tabbatar da ta jigata, zai ƙyale ta, kuma ya yini yana tsokanar ta. Akan dole ta yi wa bakinta linzamin daina maganar, ba don ta so ba, saboda fuskantar da ta yi. Burinsa ne ya ga ta samu ciki kawai don ya ga iyakarta. Watan Abrar 6 Amila ta haihu, inda ta samu boy. An sha shagali mai burgewa. Yaro ya ci sunan abbansa Aliyu da Asiya, wato Mahmud suke kiransa da Amir. Kwana 2 da gama shagalin sunan baby Amir, ita ma Asiya ta juye nata, shi ma boy ta samu. Cikin matsanancin murna Umma take cewa, "Ɗoyin albarka, sai mazaje suke ta haihuwar mana, sun ƙi bamu kishiyoyi. To Allah ya yi musu albarka kamar yadda ya yi wa mahaifansu." "Amin yaya," Ammi ta amsa ita ma cike da murna. Ranar suna yaro ya ci sunan kakan mominsa, wato Yusuf, mahaifin Abbu da Abba kenan. Suna kiransa da Abi. Zaune Mira take a falon Ammi tana gyarawa baby Haiba sumarta domin ta zo musu hutu. Bini-bini da sun haɗa idanu da Ammi sai ta ga ta sakar mata murmushi. Tsam ta yi ta ce a ranta tana tunanin abin da ke faruwa. "Ammi, gabaki ɗaya yau ke da Umma sai kallo na kuke yi kuna murmushi. Shin ko dai kun hango na kusa mutuwa ne?" "Mutuwa kuma mamana? A'a, ban san jin kalmar nan yanzu. Insha Allah sai kin haife wa yaro na ɗiyoyi 12, kuma duk kin ga aurensu da ɗiyoyinsu." Ya matsa fuska ta yi. "Ami, mu bar zancen nan kawai, yanzu dai tuwo nake son ci, kuma na masara da miyar kuɓewa ɗanya." Sosai Ami ta sanya dariya. Haiba da Abrar suna taya ta kamar sun san dariyar take yi, kamar sun san dariyar take yi. To masu sauraro, sai a kasance da mu a gobe domin jin ci gaban labarin.